Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Express Hausa. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon da ya gabata mun tattauna game da yadda za ka saita wayansu saite-saite da za ku yi a system ɗinku, inda muka tattauna game da system and security, wannan na farkon kenan. To insha Allah a bidiyon mu na yau za mu tattauna game da network and internet. Okay, so kamar yadda kuka gani, idan baka san yadda zaka zo nan ba, zaka iya zuwa kai tsaye ka danna start button kamar yadda kuke gani a nan. Bayan ka danna start button, sai ka yi searching control panel kamar yadda kuke gani. Da kun danna control gama sauran ya fito muku control panel, sai ka danna. Bayan ka danna shine zai kawo ka nan kenan. To network and internet, network and internet, za mu zo mu bidiyo ƙwaya ɗaya cikakke wanda zai yi bayani game da network gabaki ɗaya. Da kuma an ce network a Hausance, za mu iya cewa ɗaura auren kwamfuta, ma'ana kwamfuta ɗaya da kwamfuta ta biyu a ɗaura masu aure domin su dinga isar da saƙo, wannan ya ansa, wannan ya aika, wannan ya amsa, wannan ya aika, na yanda suke communicate, yanda suke amfani da junansu domin taimakekeniya wa junansu, domin a samu maslaha ko kuma a cimma abin da ake so a cimma. Za mu zo mu yi bidiyo sukutum guda insha Allahu wanda ya ƙunshi game da network. Kamar yadda kuke gani, muna tattaunawa ne game da saitin kwamfuta. In ka zo, bayan ka shigo nan control panel ɗin, sai ka zo under network and internet. Na faɗa a baya na ce kada ku danna wannan inda ya ja muku layi, saboda zai kai ka connect to the internet ne a ƙarƙashin network and muna so mu ga network and internet ɗin kafin mu zo wajen connect to the internet. To za ka ɗan ja mouse ɗinka, cursor ɗinka gefe, ka ja shi gefe, sai ka danna sau ɗaya ko sau biyu, duk yana yi a control panel. Bayan kun danna network and internet, na farko za ku ga network and sharing center, ma'ana inda ya ƙunshi setting ɗin network ɗin kwamfutan ka da kuma yanayin yadda in an yi setting wannan network ɗin, ta yaya za a dinga sharing ɗin abubuwa, maybe waƴansu hotuna ne, maybe waƴansu rubuce-rubuce ne kuke so ku tura daga wannan kwamfutan zuwa wannan, ko kuma daga wancan kwamfutan zuwa wannan. Maybe in mutum ya yi connecting da kai, ta yaya zai samu ya tura ma abu ka gani, kai ma ka turo mai abu gani. To shine network and sharing center ɗin nan. Sai ku zo ku danna akan shi ɗaya ko sau biyu. To bayan kun shiga, zai kawo ku nan wajen inda kuke gani ya sa "View your active networks". Zai nuna ma in kwamfutan ka tana da daman yin browsing, ma'ana in kana da network kenan, za ka gani a nan. To kamar ni yanda kuke gani a yanzu bani da network, ya ce mun "You are currently not connected to any network." Bani da wani connection na network ko ɗaya. Don haka a nan ma ku zo ku gani wajen wannan duniyan, kun gani "Not connected, not connected, no connections are available", ma'ana bani da internet connection a yanzu a haka. To abu na biyu shine change your network settings. A nan za ku iya canza settings ɗin network ɗinku. Na farko akwai abin da ya shafi set up a new connection or network. To a nan idan kun danna nan, zai kawo ku wannan wajen inda kuke gani ya ce "Choose a connection option". To a nan za ku zaɓa wani irin connection kuke so, wani irin connection ɗin network kuke so. Na farko akwai abin da ake cewa connect to the internet, set up a broadband or dial-up connection to the internet. Misali, akwai network wanda ya shafi telephone, da kuma akwai abin da ake cewa dial-up dai a taƙaice. Dial-up kaman waya ne, kaman telephone ne za gan shi na da, wanda yana da wani switch inda zaka jona shi da kwamfutan. Wani telephone yana da internet access zai baka a nan system ma ka samu. Na haka shine ma in kana kira za ka ga mutum, za ka iya nemo shi amma duk inda yake in dai ka jona wannan abu. To bayan wannan kenan. Na biyu shi ake cewa set up a new network using router or access point. To kamar yadda kuke gani, in mun zo za mu tattauna game da meye network ɗin, menene wannan router ɗin, meye access point. To router, kamar yadda kuke gani, zan ba ku misali da banki ko makarantu wanda suke jami'a haka, ko kuma maybe makarantun haka.
A banki za ga akwai wani abu dogo kamar service a wajen banki, za ku gan shi dogo. Akwai wata waya da ta sauko tun daga wannan jikin dogon abun ta shiga cikin bankin. Na a bankin akwai abubuwan da ake cewa routers, kuma akwai servers. Duk wa'innan abubuwan wanda suka shafi networking, wanda za mu iya kiransu da local area network kenan, inda network ne wanda yake a keɓantaccen waje wanda iya bankin nan ne kawai ke amfani da wannan network. Akwai wata waya da ta zo ta fito daga jikin router ɗin, sannan za ka iya jona ta a jikin kwamfutan ka. Idan kuka duba gefen, in laptop ne kake amfani da shi, a gefe akwai wani, ba wajen USB ba, akwai wani waje wanda aka gan shi yana ɗan zurfi, yana da tsawo, yana da faɗi, na daban ne, bai yi kama da kowanne a ciki. To nan ake jona wannan router ɗin, wannan wayar router ɗin, domin ka samu network, full network access a kwamfutan ka kafin ka fara browsing ko kuma ka shiga internet. Na uku shi ake kira da manually connect to a wireless network. To an ci gaba, yanzu akwai abin da ake cewa wireless network, ma'ana ka samu connection, ka samu network connection ba tare da an jona wata waya a jikin ka ba ko kuma an jona wani abu. To kamar yadda kuke gani, akwai abin da za mu zo mu tattauna game da WiFi shi ma. To nan ne wireless network ya shigo. To za ku iya searching, maybe ya kunna hotspot ɗin shi, sai kuma ku kunna WiFi ɗin ku, ku yi searching domin ku kamo wannan hotspot ɗin shi, saboda ku yi amfani da wannan connection ɗin domin ku shiga internet da sauransu. To akwai abin da kuma ake cewa na ƙarshe shine connect to a workplace. Misali, ina aiki a wani kamfani wanda yake kamfanin akwai wireless network ko kuma akwai wannan router ko kuma in ce local area network, zan iya amfani da abin da ake cewa VPN connection ko kuma wannan dial-up na telephone na gaya muku. Zan iya amfani da shi domin in saita network ɗin kwamfuta na daga gida ba tare da na je wannan kamfanin ba. To wannan shine game da set up new connection or network. To wannan shine. Na ƙasa kuma, kamar yadda kuke gani, akwai troubleshoot problems. Misali, in kana fuskantar wani matsaloli game da network ɗin kwamfuta ɗinka, a kwamfutan ka saita abubuwa amma sun ƙi yin aiki, za ka iya danna troubleshoot problem. To troubleshoot problem zai ba kwamfutan dama da kanta ta shiga ta duba ta ga meye matsala. In ta duba ta ga meye matsalar network ɗin, sannan za ta iya gyara shi, ko kuma in ba ta iya gyarawa ba, ta gaya ma ga abu kaza da za ka yi, ga abu kaza da za ka yi domin ka gyara wannan setting ɗin kafin ka samu network connection. To troubleshoot in general, ba lallai a network ba, computer tana da wani abu da ake cewa troubleshoot, wacce computer. To troubleshoot yana baka dama idan akwai wani setting ko kuma akwai wani matsala da computer ke da shi wanda kai baka san da shi ba, ko kuma ka san da shi amma ka rasa yadda za ka yi ka gyara, za ka iya troubleshooting ɗin shi. Kai troubleshooting ɗin shi, za ta kashe kanta, ta yi refreshing kanta, ta shiga ta yi bincike ta a cikin ƙwaƙwalwanta duk wani abu da ya kamata ta bincika game da wannan matsalan, har sai ta nemo yadda za a yi a gyara a warware. Idan ma ba zai yi naka ba, to za ta iya kai ka zuwa ga intanet domin nemo ma wannan amsan wannan ƙalubale ko kuma wannan barazana da kake. Wannan shine troubleshoot problem. To wannan shine game da network and sharing center. Abu na biyu shine ake kira da internet options. Internet option. To bayan mun san yadda ake connecting zuwa ga network, to akwai abin da ake cewa da internet option kamar yadda kuke gani a nan. Internet option yana baka daman wasu options ne wanda suke baka daman saitawa game da internet. Na farko, kamar yadda kuke gani, ina da home page. Yanzu misali, idan na buɗe Internet Explorer ɗina, wannan shine zai buɗe farko, wannan website ɗin da kuke gani, ko mu kira shi da URL, ake kira Uniform Resource Locator. Wannan shine zai buɗe. Idan ya buɗe, zai kai ni kamfanin Microsoft, ya bani wasu abubuwa game da kwamfuta na wanda ya shafi Microsoft da sauransu. Za ka iya canzawa ko kuma ka canza abin da kake so. Akwai startup, maybe in na kunna, in na shiga Internet Explorer, ina son wannan abu ya fara yi, ko kuma zan iya canza shi. Sannan akwai tabs wanda suka ƙunshi, ka shiga Internet Explorer akwai abubuwan da za ka iya canzawa da dama. Akwai browsing history kamar yadda kuke gani a nan. Za ku iya canza kalolin rubutu, yare da kuma yanayin yadda abubuwa suke a wannan settings. Sannan akwai fannin security, za ku iya zaɓen internet domin shine zai kai ku ko ina da ko ina.
Akwai local intranet, akwai trusted site. Maybe a kwamfutan ka in ka shiga internet akwai website ɗin da ka yarda da su, ba su cutar da kai ba, za ka iya marking ɗinsu under trusted site. Akwai restricted site, inda kuma baka yarda da su ba, baka son website ɗin ko kuma baka gamsu da abubuwan da suke ba, za ka iya hana su domin buɗewa a wayan a system ɗinka. Nan ma wasu settings ne da za ku iya saitawa daban-daban wanda ya ƙunshi location. Za ku iya, akwai website ɗin da suke so gano inda kake kafin ka yi amfani da website, ko kuma idan kana lokacin da kake amfani da wannan website ɗin zai iya yi searching inda kake domin ya gano inda kake. To na gaba akwai abin da ake cewa pop-up blocker. Akwai kuma in ka buɗe internet akwai abubuwan da aka ga na talla daban-daban wanda suke fitowa. Wannan shi yake baka daman, baya ba su daman su dinga nunawa maybe kana sauri domin ka aiwatar da so ka. Akwai content inda ya shafi certificate da sauransu. Akwai connections kamar yadda kuke gani. Akwai abin da ake cewa VPN, virtual private network. Shi ma mun zo tattauna game da network za mu san menene VPN, virtual private network. Wannan an takaita mana me VPN. VPN wani abu ne wanda yake a tsakiyar tsakanin mutum da ko tsakanin kwamfuta da kuma internet. To abu biyu ne dama. Na farko akwai abin da ake cewa ISP, Internet Service Provider. Misali in kana amfani da MTN ne ko Glo ko wani abu domin ka samu data, wanda su ne za su kai ka inda kake so ka je a internet. Ba tare da ISP ba, babu inda za ka je a duniyar internet. VPN shi ma yana kasancewa abu na uku ko in ce abu na biyu wanda yake baka daman canza abin da ake cewa IP address na kwamfuta ɗinka zuwa wani abu daban. Za mu zo mu tattauna game da shi insha Allah. Akwai programs kamar yadda kuke gani. A nan zan iya canza mai da Internet Explorer ta zama da ita nake browsing. Zan iya samo Firefox kamar yadda kuke ganin ta a nan. Ina da Chrome, Google Chrome kenan. Za ku iya sa Safari, za ku iya sa browsers da yawa da wanda suke muke da su. Wannan shine. To akwai advanced inda ya shafi wajen security da sauransu. To don bana kada ku taɓa wani abu dai a nan. To wannan shine. So wannan shine game da internet options. To da wannan ne insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kana da tambaya ko wani ƙalubale ko ƙarin bayani, za ku iya barin mana shi a can comment section a can ƙasa. Idan ka kasance sabo zuwa wannan channel ɗin, muna so ka danna mana subscribe button, sannan ka danna alamun ƙararrawa. Idan kuma ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna so ka danna like, sannan kai sharing video ɗin nan ga abokananka, 'yan uwanka, domin su ma su samu su amfana da wannan bidiyo. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.